Sarauta ce mai haɗakar Larabci da Barbarci, kuma ta dace da Hausanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman wanda muke marabtar babban baƙonmu, wato mai girma Dr. Nasir Wada Khalil, malami masanin tarihi da al'adu na sarautun ƙasar Hausa baki ɗaya. Sunana Aminu Aljilani, wanda zan kasance tare da dakta a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu gabatar. Dakta, mune maka maraba.
Yawwa Aljilani, ina godiya.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To a yau dakta za a yi mana bayani ne akan wani bawan Allah, wato Barista Ibrahim Ahmad Ɗandija, wanda ya samu, ko mu ce dambu mai hawa biyu za mu ce. Shi ne sarkin dawaki babba na Misau na farko. Kuma muka samu labarin cewa ya samu ƙarin daraja, likafa ta yi gaba zuwa wata sarauta ta gaba, wanda dakta ne zai gaya mana.
Yanzu ya zama mai dala'ilin nasara.
To.
Mai silken yaƙi. Ka san shi ne kirarin sarauta. Ana cewa mai dala'ilin nasara. Mai silken yaƙi, mai gonar doki.
To, duk nasa ne.
Haka ake masa kirari.
Subhanallah, abun babba ne. To dakta, za mu so jin shi wane ne ma Barista Ibrahim Ahmad Ɗandija, wanda yake da shi ne sarkin dawaki babba kuma ya samu ƙarin daraja a sarauta.
To ai ka riga ka faɗe shi, ka ce barista. Kaga kowa ya san lauya ne. Sai dai wataƙilu mutane za su so su san inda ya yi karatu. Ya yi karatunsa na lauya a University of Reading, Ingila. Wanda ya gama ta a 2009. Sannan ya bautar ƙasa, ya kuma wato call to the bar. Ya zama lauya, cikakken lauya a shekarar 2014.
Na'am, na'am.
Yau shekara 10 kenan. A shekara ta 2021 ya zama SA na gwamnan Bauchi.
Na'am, na'am.
Yana ba da shawarwari akan kadarorin gwamnati da sauran abubuwa wanda yanda abubuwa suka nuna, alƙaluma suka nuna, gwamnan ya ji daɗin aikin nasa. Ɗan kasuwa ne kuma lauya ne. Yana yin cases daban-daban, har Supreme Court yana zuwa. Yana yi aiki da, kamar yadda na faɗa ma, har Supreme Court ya je ya yi defending cases, kuma ya yi aiki da senior advocates da dama. To wannan kenan a ɓangaren karatunsa kenan, banda na addini da an yi su da sauransu da sauran professional abubuwa da yi, wanda mu ba wannan za mu fi kalla a yanzu ba, sai dai mu koma kan sarautar.
To masha Allah. Mun ji an ce sarkin dawaki babba na farko a Misau.
Na'am.
To kuma gashi har ma ane masa wani kirari wanda dakta ya karanta mana muka ji. Wace sarauta ya samu ci gaba akan ita sarautar da ya bari?
Mai Dala.
Na'am, Mai Dala.
Sarautar Mai Dala ce. Wato abin da ya sa mu a nan babu ita, daga Bauchi ne za ka fara ganin ta. Ka tafi ka yi can. Babarbariyar sarauta ce, amma Balarabiya ce. Abin da ya faru. Wato ba babarbariyar sarauta ce irin su Ciroma, Shatima, Dijima, Galadima, Yarima, a'a.
Galadima.
Saboda dala ɗin ai dala'ili ne.
To, dala'il dai da na sani.
Yawwa, kuma ba wai ma wannan kalmar Larabci ce, yadda ni nake tunani. Kalmar Larabci ce ta dalla.
Na'am. Na'am.
Man dalla alal khairi Yawwa.
kafa'ili. Na'am.
To anan ne mai nusarwa ne, saboda kaga ai a gabas ɗin, a can Borno, ai sai sharifai ma ake ba.
Oh, ita sarautar.
Ƙwarai kuwa. Kuma ma'ana aba ce ta malamai, ta tsoron Allah, ta nuna abubuwa da suke na Eh, so da haka ko a ina aka are ta, sai ta tafi da wannan.
addini.
Amma da ta zo nan, Ta yi ta raba hannu.
Na'am na'am.
Kasu akwai sarautun da suke
ga asalin su.
Tafi a hannun su, su ban tafin makauniya. Ka gansu nan na yaran sarki ne, ka gansu nan na hakimai ne.
Wato akwai inda take a matsayin sarauta yaran sarki, ba hakimci ba.
Akwai. Eh, akwai. Kamar Katagum.
Yaran sarki.
Eh, amma Jama'are, a Jama'are hakimi ne.
Hakimi ne. To, ita mai dala.
Ƙwarai kuwa. A Bauchi na ga kamar yaron sarki ne nan. To, amma idan ka je Fika, hakimi ne. Kwanan nan an naɗa mai dala a Fika. A yawancin a gabas a hakimcin take. To, amma shi dama dan an yi wannan ban tafin makauniya ba lalata darajar sarauta, ko da daga ƙasa ta faru. Kan kullum na bada misali da Wambai. Wambai ai ta bayi ce, amma yanzu ginshiƙaƙƙiyar sarautar 'ya'yan sarki ce.
Sai ga wurtacce.
Eh, da a Kano ba za ka ba ma hakimin hakimi ita ba.
Ba za a yi ta a hakimin hakimi.
Ba a yi, ba a bari. An taɓa rubuta neman ta sosai. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya hana. Ce ta 'ya'yan sarki ce. To haka su ma mai dala ɗin. To a Misau hakimci ne. Kuma Sarki Ahmadu shi ya yi wa Mai Baidu ya babba, wanda yake kakan wazirin Misau ne na yanzu. Shi ya yi masa wato mai dalan Misau. Shi Sarki Ahmadu na biyu malami ne. Malami ne. Akwai kawuna Alƙali Usainu Sufi da ya rubuta littafi Musan Kanmu, a ciki ya yi maganar Misau da abin nan. Abubuwan da ya samu na Misau ɗin, yawancinsu daga littafin Sarki Ahmadu ya samu wasu, da Larabci ya rubuta shi. Shi ya dawwana tarihin Misau. Eh, malami ne. So da haka kaga shi ne ya nuna ma cewar malami dan uwansa ya nema. Bayan da za a yi Sarki Ahmadu ya jawo ka, ya baka sarauta ta hakimci wacce take da daraja daga inda ta samo asali, ya zama na baka da idan ka ba a buɗe yake a harkar addini da Zuhudu.
ilimi.
So da ai duk sarakunan daɗin suna da zuhudu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To shi iwa. To bayan rasuwarsa can da daɗewa, sai Allah ya ba jikansa Barista Ahmad Ibrahim Dandija ke a 2010 aka yi masa mai dalan Misau. Ana nan, ana nan, bayan shekara 14, sai shi wannan sarkin Misau, Muhammadu Manga na uku, wanda Shata yake waƙa "Sarkin Misau Mamman Manga", ina dattijo ba yaro ne ba. Eh, dattijon mutum ne, Allah ya ji kansa. To shi ya masa mai dala. Sannan sarkin Misau na yanzu, Haji Ahmad Suleiman MNI, shi kuma ya masa wazirin Misau, ya ɗaga likafarsa gaba, ya yi masa waziri a shekarar 2024. Kai masa wazirin Misau. Dan ba na manta mun je har gida mun masa manna da 'yan uwa da yawa, muka taru muka je muka yi masa. Mutum ne kamame. To ɗansa shi ma barista wanda muke magana a kansa yanzu, a lokacin a shekarar 2023, sai sarkin Misau na yanzu Alhaji Ahmad Suleiman sai ya masa sarkin dawaki babba. Shine sarkin dawaki babba na farko da aka yi a Misau. To bayan nan, kasancewar ƙoƙarinsa da aka gani da abu dama a lokacin yana ta harkokin kasuwancinsa Da aikin nasa na lauya da kuma aikinsa na gwamnati.
da aikinsa.
Da haka ya nuna cewar lallai wato matashi ne da ya cancanci shugabanci. To shine aka yi masa sarkin dawaki babba na farko a shekarar 2023. To bayan shekara 2
Tsakanin Sarkin Dawaki Babba.
Da shekara ɗaya ma aka wa mahaifinsa promotion ya koma waziri, 2024 kenan. To bayan wata shekarar da ta zagayo, sai aka mayar da shi Barista Ibrahim Ahmad Dandija, da ya zama shine ya gaji wancan sarautar da mahaifinsa ya bari, wannan sarautar da kakansa ya yi. Kaga ruwa ya koma kwari. Yawwa, kamar yadda ka faɗa. Shi ko ai ga wazirin, ai ƙasar Kago ta mai da Kago har ta yi soro.
Eh to.
Ba Kago kawai ta mayar ba, yayi Mai Dalan kuma har yayi waziri a Shine ai ƙasar Kago ta mai da Kago ta yi soro.
Subhanallah. To.
To saboda haka A gashi.
Kuma yana iya yiwa hakan ta yi. Ta mai da Kago kuma har ta yi soro.
So a gashi.
Subhanallah.
Ai shi wazirin Misau ai haka ne.
To amma dakta, daman kana hakimi kuma ana da ɗanka hakimi?
Ana yi.
To.
Ana yi. Ana yi sosai kuwa. Ana iya naɗa ɗan uwanka, ana iya naɗa ɗanka hakimi. Babu dokar da ta ce ba za a yi ba. Ta sarauta babu. Ana yi wa mutum in mahaifinsa ya yi yana sarauta, ana iya masa sarauta. Ana yi.
To madalla. Wannan sarauta ta Mai Dala.
Na'am.
An ce gashi sarauta ce a can ta malamai. Gurin da aka samu asalinta can ƙasar bare-bare, can ƙasar.
Ba wai ta malamai ba. Ta masu daraja na, saboda ai sharifai aka dinga ba mata. Sharifi ko ai ya huce malam. To abin da ake faɗi dai, duk inda za a ɗauko ta, to za a ɗauko ta ne da wannan darajar tata. Haka ake aran sarauta. Haka ake yi. Ai ko Katagun da suka yi ta, zaka ga shine mai kula da correctional service. Yari shine kamar yari.
Kurkuku, har gidan yari.
Saboda gyaran tarbiyya. Ko a ina aka kawo ta, tana da alaka da gyara, shi yasa na ce ma daga dalla ne.
Na'am. To amma a cikin wannan an ce Mai Dala. Ni sai na ɗauka mai irin ta Eh, mallaka.
mallaka? A'a, ba mallaka ba ce.
To.
Shine ai shine magana da na fare ma ɗazu, zancen ne wani ya shiga cikin wani. Sarautar Mai Dala Babarbariya ce. Amma haɗakan Larabci ce Da Barbarci.
da Barbarci. Suka haɗu gu ɗaya.
Mai ɗin ai tana nufin kamar ɗan sarki ke. Ba wai mai kaza yanda yake a Hausa ba. To dala ɗin ita ce, watakila su bare barin suna da wata ma'anarta. A dai wanda nake da su, wanda na tattaɓa, ana ta nuna min dala'ilu ne, dala'ilu.
Sai aka yanke.
Yawwa. To in ma dala'ilu ne, ai dala, dalla da abin nan duk kalma ce da ake tasrifinta abin nan. Saboda haka kaga wato sarauta ce mai haɗakan Larabci da Barbarci, kuma ta dace da Hausanci.
To ta ina?
Mai Dala, mai dala'ilu.
Na'am. To eh, haka ne.
Mai can a can ta yi Baka ji a ko ta karin magana da ake cewa.
ta sarki.
Ake cewa menene a barna nama a Kano tsohon zance.
To.
Da. Da. A barna nama a Kano tsohon zance. Kaga kenan kalmar da in ka koma Barbarci ma'anarta daban. In ka koma Hausa ma'anarta daban. To haka mai ɗin take. A Borno ɗan sarki, a Kano mai mallakar abu.
To. Kuma ya zauna daidai.
Ya zauna, ya hau, ya yi komai, alhamdulillah.
Na'am, na'am. To masha Allah. Ban san da me dakta zai karkare mana wannan ga duba da lokaci da yake hararan mu akan shi wannan ɗan tahaliki da aka ba wannan katafariyar sarauta, wato Mai Dala. Da me dakta zai karkare mana?
To da abu biyu.
Na'am.
Wato tsarin da Sarkin Misau ya ɗauka na zaɓo irin waɗannan gwarazan matasa. Ba wai zai taimaki masarautar ne kaɗai ba. Ba zai taimaki Masarautar kaɗai ba ko jihar ba, zai ɗaga darajar sarauta. Domin me? Ba za ta mutu ba. Ita dama kyan sarauta ai da ƙarancin shekaru. Saboda ita sarauta ai juya ɗan adam take, mai da shi mutum take yi.
Ita sarauta.
A mai da mutum, tana mai da kai mutum. Saboda daga inda ka same ta zaka ga an haramta ma kaza, an haramta ma. Yanzu zaka ga ko shi a mai dalan na yanzu, zaka ga ai da ya tashi yin wata kilisa ya turo min da ita, ai sai da ya sa kuri. Da ko shat zai sa ya hau doki ba ruwansa. Amma yanzu Sai da ya yi kuri.
Girma ya ƙaru.
So shi kansa yanayin yadda zai wasa da dokin sai ya canja.
To, saboda an shiga wani yanayi.
Yawwa, to Abin da nake faɗi, abin da Sarkin Misau ya yi, haka ya kamata duk wani basarake yi. Yawancin sarakunan yanzu sun ɗau wannan layi.
Na'am. Na zaɓo mutane muhimmai.
To ba haka ba, wallahi mutuwa za ta.
Na'am, na'am. Na'am.
Muna godiya da abin da ya mana.
Alhamdulillah.
Allah ya kama masa.
Amin.
Shi kuma yanda yake biyayya ga mahaifinsa. Mun zauna ni da shi a gaban mahaifinsa.
Waziri.
Ai, abokina ne, na ba shi shekaru, ba matsala ba ne. Amma ni aboki nake da shi.
Na'am, na'am. Duk da an ba shi shekaru.
Kwarai kuwa. Ko sanda muka je yi musu murna. Murnar waziri. Ana ta magana, na ce a ni ga fada ta.
To, subhanallah.
Waziri ya murmushi kawai ya kawar da kansa.
Subhanallah.
Eh, to ai ta min girma waccan.
Eh, ta waziri.
Amma Wannan kwatawa ce. Shi muna wayan mu, muna komai da komai da shi. Shi yasa yanzu ma na yi wannan abin domin na taya shi murna. Allah ya kama masa. Allah ya fishe shi kunyar sarki.
To masha Allah, masu kallo da sauraron mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da mai girma Dr. Nasir Wada Khalil, malami masanin tarihi da al'adun sarautu, wanda ya yi mana fashin baki akan tarihi na wannan sarauta ta Maidala ko Maidala, wanda Allah ya rabautar da Barista Ibrahim Ahmad Dandija da ita. Duka-duka anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.